Yau za mu yi magana yadda za ki gane idan namiji yana jin daɗin yani saduwa da ke, yana jin daɗin having wancan al'amari da ke. Abu na farko yadda za ki gane, because if namiji baya miki wa'annan, to ki gane cewa al'amarinki da ke da shi akwai ɗan mishkila, yani sai kin ƙara dubawa ki gani what is happening, because kawai capacity ki bai kai ba. Kawai ki gane, sai dai kawai ki ta lallaba rayuwar ki dai, ba za a ce miki wani abu ba. Abu na farko yadda ake ganewa shine idan namiji find you attractive, yana jin daɗin ki, daga ya ganki sai al'amarin ya ji cewa ya tashi, sai ya ji al'amarin shi ya motsa, sai ya ji al'amarin ya tashi. Abu na farko kenan. Ganinki wani daga just small touch, yani kawai kuna dan zaune kina dan taba shi ko kuma dan wasa, dan duka, not that serious touch ma, za ki ga abin shi ya tashi. Ba sai kin wahalar da kanki. In kin ga kina wahalar da kanki wurin sa namiji ya zama cewa ya shiga cikin mood, ya ji cewa sai kin wani wahala, sai kin wani taɓe taɓe, sai kin wani sharp sharp, sai kin wani shaye shaye, just know cewa that attraction, you are not that, he doesn't find you that attractive. Son nan babu shi sosai, ya fara an fara samun matsala. Amma idan namiji yana son ki sosai and he find you attractive, wani ko maganin ki ya ji, wani ya kalle ki, wani kawai ki matso kusa da shi, wani ki hugging din shi, he will feel kawai he wants to do, yana so yayi, yana buƙatar ki. Yawa abu na gaba shine ko da yaushe zaki ga yana buƙatar ki, yana so yayi mu'amala da ki a ko da yaushe, yana so yi ba kya gamsar ginsan shi, ko da yaushe yana so ya. In kin ga namiji sai ke ne kina ta nuna alaman kina so yi kuma baya yani damin ki ko yana nuna cewa wannan, kawai ki gane cewa capacity ki bai kai ba wurin wannan al'amari. Just kawai ki yi haƙuri. Ya abu na gaba shine zaki ji ko da yaushe yana yawan yabanki, yana yawan gaya miki yadda kike, yana jin daɗin ki, ko da yaushe yana ƙoƙarin ya faɗa miki, ba wai kawai in an yi an tashi kawai ya tsaya yana kallon ki kaman dusa ba da sauransu, kun gani? Ko kuma yani zaki ga yana son cuddling ɗinki after wancan al'amari, yana so ya cuddling ɗinki. Ba wai zaki ga kawai daga ya gama, wani fa namiji fa daga ya gama ki garan shi yana ɓaci, ya rasa ma me an fa'idan ma abin da yayi, ya dinga wani baya ma jin daɗi, bai ma san fa'idar abin da yayi ba, bai fa'idantu da shi ba, bai san yani ya daɗin abin yake ba. Bas kawai ma sai ya ji wani ran shi yana ɓaci, ko kuma ke a matsayin ki na mace ki ji ranki yana ɓaci. So idan kika namiji na miki wannan abin, so gaskiya bai ji daɗin ki ba ko baya jin daɗin ki. Is vagina ɗinki a buɗe yake, ko kuma you are not wet or not enough, ko kuma dai wani abu makamancin haka, ko kuma baya son ki. So yana tafiya ne da attraction. So he doesn't find you attractive, ko kuma so the level of so din ya dan. So namiji yana son cuddling mace after wancan al'amari. Idan aka gama, zaki ga cewa bai tashi ya tafi ba, ko ya tashi ya tafi, yana so ya cuddling ɗinki. Yani cuddling shine after sex ana kwanciya tare a riƙe juna, yana faɗa miki yadda yake jin daɗin ki da sauransu. Ko kuma morning wani zaki ga cewa ana yi, yana ɗan maganganu, yana faɗa miki yadda yake ji, yana sambatu, yana ke alamomin shi zai gwada miki cewa is enjoying you, ba wai kawai kashe gobara yake yi da ke ba. So idan kika ga namiji baya miki wa'annan abubuwan da muka lissafo, to gaskiya ki binciki kanki ko mu'amalar ki da shi, ko kuma kin bata mashi rai kafin ya dawo, ko kuma kina yin bata mashi rai, ko kuma ba kya mishi abubuwan da ya kamata. Allah ya sa mu dace.